Yanzu jami'an hukumar kwastam sun koma barayi. Abin da ke bani mamaki shine keke napep nake saidawa a garin Jibiya. Kowa ya san kamfani na, ya san kamfani na na Jarumi Enterprises. Mutum zai taso daga Kano, Katsina, Zaria, Kaduna su zo wuri na su sai keke napep, amma daga Katsina zuwa Jibiya, jami'an hukumar kwastam da jami'an tsaron da ke hanyar Katsina zuwa Jibiya su riƙa dora musu tara. Mutum ya zo ya sai keke napep wuri na zuwa Katsina kilomita 45, mutum sai ya kashe mata sama da naira 100,000. Wannan wani irin zalunci ne? Wace irin cin amana ce? Ni ba wai ina sai da kaya ba ne haka kara zube. Duk abin da nake ina yin shi da dalili. Kamfani na na Jarumi Enterprises, ina da mutane sama da mutum 100 waɗanda ke cin abinci a wannan kamfani. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban taɓa sawo keke napep a Nijar ba. In ma kun ce a Nijar muke so su, shi yasa kuke dora musu haraji, abin na bani mamaki. Na farko dai kamfani na yana da CAC. Wannan ita ce CAC ɗina ta kamfanin Jarumi Enterprises, gata. Wannan shine certificate ɗina, ina biyan haraji a Najeriya. Wannan shine agreement ɗin da duk wanda ya saye keke napep a shagona sai na bashi ita domin ya tabbatar da cewa a Jibiya ya sai. Ga lambobin wayata nan wurin. Wannan shine agreement ɗina. Wannan shine receipt ɗina wanda ko kaya ka sai sai na rubuta na baka. Amma saboda tsabar zalunci, mutum ya zo ya sai keke napep naira miliyan 1 ko miliyan 1 dubu 500, amma sai sun ɗora mashi harajin sama da naira 100,000. Jami'an tsaro na hanyar Katsina zuwa Jibiya babu abin da suke yi yanzu sai zalunta yan adaidaita sahu. Sun ga yanzu an basu mogal, ta yaya za su iya yi su samu kuɗin shiga sai wannan zaluncin? Mutum ya zo a tare shi, jami'an tsaro guda wai sai ya ce sai ya bashi 10,000 ko 15,000. Akwai wani kwastan da ke nan ɗan arau, ba zan kama sunan shi ba, in ta kama in kama sunan shi, zan kama sunan shi, zan kai hoton shi. In ba yanan yaran shi suka hito sai sun ce a ba su kuɗin oga a aje mashi. Yanzu nan wurin shi son ake yi ga baki ɗaya kamfani na ya mutu, son ake yi baki su bar shigowa suna sayayya wuri na. Wallahi tallahi ni a Sokoto ko Kebbi ko Zamfara can nake zuwa in so kayayyaki na. Ban taba sayan kaya a Nijar ba. Idan ma cewa kuka a Nijar muke tsallakowa da su, me yasa kuka bari suka tsallako boda? Sai sun zo nan za su je Katsina, baki su zo. Yanzu na haka keke napep guda huɗu, zo mu je su gani. Ga keke napep guda huɗu, wani ya ce yana so ya zo ya saya. Mu je. Yanzu wayannan kekuna kamar yadda muke gani ga sunan wurin, ga sunan. Na riga na tsara ma wani su, ya ce yana son zai zo ya sayi. Saboda tsabar zalunci ya ce man, "Jarumi, ni ba zan iya zuwa a Jibiya ba." Yanzu ga kaya an bani tula da su. Wannan wani irin cin amana ne? Jami'in tsaro da ya kamata a ce ya kiyaye rayuwarka, amma shi zai zo kana sana'a, ta yaya za a yi maka bita da kulli? Ba sana'a nake yi haka kara zube ba. Duk abin da zan sai ina ba da shaida, ina ba da dalili. Ni majoratin kayan da nake saidawa kaya ne masu inganci nake saidawa. Bale jami'in tsaro ya zo ka sai keke napep wurin Jarumi, wai ka bi hanyar Katsina, saboda tsabar zalunci a kwakwale ka kuɗi sun yi naira 100,000. Saboda haka muna kira ga shugaban kwastam mai adalci, shugaban kwastam na ƙasa, da kuma shugaban 'yan sanda na Najeriya, da kuma shugaban hukumar shiga da fice, ma'ana immigration kenan. Muna roƙon ku don girman Allah ku magance mana wannan matsala, domin wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Kamfani na, mutanen da ke cin abinci karkashi na, yanzu in baki ba su shigowa suna sayayya, to ta yaya za a yi ni in samu abin da zan riƙa sallama wa'annan mutanen? Kamfani na ba ƙaramin kamfani ba ne. Kere-kere muke yi, abubuwa daban-daban muke kerawa, amma saboda tsabar zalunci jami'in tsaro na kan titi, billahi lazi la ilaha illa huwa, majoratin shugabannin ma'aikatan jami'an tsaron nan ba san irin wannan cin amana da suke yi ba. Yanzu da Katsina zuwa Jibiya sai mutum ya kashe sama da naira 100,000. Keke napep, wannan keke napep ba tsallako, ai ba tsallakowa aka yi da ita ba, saboda aka yi aka biyo, sai da aka zo Lagos aka yi mata duty aka shigo da ita Najeriya. Ta yaya za a yi a cikin ƙasa wai jami'in tsaro ya zo ya ce wai sai ka bashi naira 10,000 ko 20,000, wai shi ke yanka maka? Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin cin amana ne? Dan girman Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi mun sharing ɗinsa, inda saƙon nan ina son ya kai inda nake so ya kai. Dan Allah, duk wanda ya ga wannan saƙon ya yi mun sharing ɗinsa. Allah sa mu dace.